الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗauki da ya haɗa mu a babban masallacin Dutse a jihar Jigawa a wannan yammaci na Litinin 27 ga watan Rajab a shekara ta 1446 a lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 27 ga watan ɗaya a shekara ta 2025 a lissafin miladiya. A zamanmu na 113 ko? Na a tattaunawarmu akan sunna da bayani akan wajibcin imani da ita, karɓarta, aiki da ita, binta, da kuma magana akan haramcin inkarinta, da magana akan tarihin masu inkarin da shubuhohinsu da raddin da malamai suka yi musu. A yau, kamar da muka alkawarta, za mu rufe tattaunawarmu akan almadrasa alhadathiyya da tattaunawa akan wani mutum guda da bai kamata a ce an yi magana akan makarantar sunansa bai fito ba, ba don ya ɓata karatun ba, sai dai don a san irin mutanen da suke ɗauke da wannan tunani da kuma irin a sakamakon da suka haifar ta wannan tunani nasu. Wannan mutumi shine Muhammad Arkon, haka sunansa yake. Gashi sunansa na farko sunansa mai daɗi, amma yana cikin mutanen da suka zo da tunani miyagu waɗanda suke kishiyantar addinin Musulunci umuman. Don kada mu ɗauki lokaci, maganganu a kansa suna da yawa. An yi rubuce-rubuce da littattafai akan wannan mutumi, kuma kamar yadda na ambata mana, daga kansa za mu tsaya. Shi ma kuma ba iyakarsa kenan ba, akwai wasu waɗanda suka ɗauki wannan fikira ko wannan tunani na hadatha, wato modernism, da da'awar a canza yadda addinin Musulunci yake. Wannan mutumin Muhammad Arkon ko Dr. Muhammad Arkon, an haife shi a Aljazair, Algeria. A Algeria a 1 ga watan February a 1928, kuma a mantuka da ake kira Alƙaba'il, haka ake kiranta, mantuƙatul Qaba'il. Ya yi karatunsa na sakandare a wani gari Waharan, sannan kuma ya koma Paris, Faransa, garin Paris. A can a 1955 ya yi karatun digiri na farko a adabin Larabci, Larabci da literature. A 1969 kuma ya samu PhD ɗinsa, ya zama dokta kamar da ake cewa, 1969 a jami'ar Sorbonne, jami'ar Sorbonne.
Jami'an nan da muka sha magana a kanta ko? Jami'ar da ake saɓule musulunci daga ƙwaƙwalen 'ya'yan musulmi a Faransa. Ta shahara da wannan abun. Da wahala mutum ya je da musuluncinsa ya yi karatu a can kuma ya dawo lafiya lau. Ko ba komai za a sa masa kokonto. To shi wannan ya yi karatun a can kuma suka yi retaining ɗinsa wajen koyarwa, ya zama lecturer a can, bal ya zama mazauni tabbatacce a can ma dai ya mutu. Kuma mafi yawan rubuce-rubucensa duk da Faransanci ya rubuta, Larabawa ne suka fassara masa, tare da cewa shi Babarbare ne, Balarabe ne, amma a ariyar Barbar. Ana nan dai, na ga wani yayi dariya ce, na ce Babarbare. Eh, ai ana nan. A ariyar akwai a cikin Algeria, akwai ariyar wata kabila Barbar ko? Kuna ji? To daga nan yake. Amma dai duka a Jazair al'asima a nan ya rayu kafin ya kuma koma Faransa da zama. Littafin da ya rubuta wanda ya fi shahara ko ya PhD a kai shine Al-Insaniyatul Arabiyya fil Qarni Rabi'il Hijri, Humanism na Larabawa a ƙarni na huɗu na hijira. Duk wanda ya san yadda waɗannan mutane suke tunani ba zai mamakin zaɓar da ya yi na tattaunawa ko bincike akan ƙarni na huɗu na hijira ba, inda shi ne lokacin da aka fara, ko in ce harkar ta'alifi, rubuce-rubuce a musulunci ta fantsama ta yawaita. Domin daga cikin maganganunsa marasa kyau za mu zo mu ji har tuhumar rubuce-rubucen malamai da tuhumar malaman fiƙihu da cewa su suka gurɓata lamari, suke so a ɗauki cewa addinin musulunci daga Allah yake kuma shi ya tilasta sai an yi shi. Maganganun za ka ji kaman ba na musulmi ba, wanda kuma dai in hukunci za ka yi masa to dole hakan za a tafi. Shi yasa marubuta da yawa da suka yi rubutu a kansa sun sarraha kafircinsa ko su kira maganganunsa da ra'ayoyinsa a matsayin kafirci alal aƙal a wurare da yawa. Ya yi rubutu akan Ibn Muskawaihi, wani daga cikin marubuta a Larabci. Ya yi rubutu akan muhawalat fil fikr Islami da wani rubutun Al-Islam bil amsi wal yau, musulunci jiya da yau, da kuma qira'at fil Qur'an, da kuma nahwu naqd al-aql al-islami, ay critic na hankalin musulunci, shi kansa musulunci hankalinsa a yi naƙadinsa, a tattauna a kansa. Abdulsalam al-Basyumi ko al-Basyuni kan yana cikin waɗanda suka yi rubutu a kansa, yana cewa mu'zamu mu'allafatihi bil faransiyya, mafi yawan rubuce-rubucensa da Faransanci yayi, wa huwa almaniyun yaɗu ila ta'amuli ma al-islam. Shi almani ne, an dai an ce almani a kun sani, secularist, wanda yake kira zuwa ga kar a shigar da addini a cikin harkar siyasa da tattalin arziki da harkar zamantakewar mutane. Addini personal rayuwa ce wanda ya ga dama ya yi kuma ya zaɓi abin da yake so, kuma sannan ya yi shi yadda yake so, kuma tsakaninsa da Ubangijin da ya yarda da shi. Wani shine secularism. Secularism kowa ya sani Rashin yadda da Allah ne a matsayinsa na mai hukunci a cikin al'amuran rayuwar mutane baki ɗaya. Yana daga cikin abubuwa masu hatsari mutum musulmi ya tsinci kansa ko ya jefa kansa a cikin wannan harka ta secularism. Mutumin wannan yana kira zuwa ga masadirin musulunci ko musuluncin shi kansa da kuma sources ɗinsa, su ne masadir ɗin, da ƙur'ani kenan da sunna, musamman sunna ɗin, cewa dole a yi mu'amala da ita a irin yadda ƙasashen yamma suka yi mu'amala da nasu littattafan a ƙarƙashin karantarwar irin su Karl Marx da kuma Nietzsche, wanda daga cikin philosophers na Faransa mashhurai, wanda daga wurinsu aka ɗauki ƙa'idojin mu'amala da harkar addini, yadda suke ganin addini. Sun ce ba wani abu ba ne addini, cewa majmu'a ne min al-mu'tayat al-bitriqiyya, cewa wani tari ne na tunani na iyaye da kakanni. Haka suka ce addini yake. Allati khallafaha al-fuqaha'u, wai malaman fiqhu su suka bar wannan abu a bayansu, suka bar wa mutane. Wa asbahu alaiha sibghatul qadasa, kuma suka ba su sura ta tsarki, cewa magana ce mai tsarki, maganar Allah ce ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma malaman fiqhu suka rubuta aka wa mutane, kuma dole abi. Kun san su Karl Marx dama, wanda dai ya san tunaninsu, ai duk an gina shi ne akan dama yaƙar addini, da cewa shi addini a guba ce da ake amfani da ita don mutane su yi sauƙin jawuwa. Shi ne suke cewa opium of the people ko? Shi addini, in ji Karl Marx, cewa ana amfani da addini ne saboda jagorori su ji daɗin shugabanci, amma duk ba wani abu ba ne addinin. Su ba su yadda da Allah ne ya halicci mutane, ya sako musu shari'a, lalle su bi ta domin samun tsira duniya da lahira ba. Yana cewa duk addini gaba ɗayansa, kowane iri, kawai ideology ne, wasu ne suka zauna suka yi tunaninsa, suka ƙirƙiro, suka ɗora wa mutane. Shi fa wannan ba iya musulunci ba, duk addini, cewa al'adiyan ma hiya illa ideologiyat, ideologies ne kawai. Sannan kuma daga cikin ra'ayoyinsa a cewa musulunci ba wani abu ba ne, so ake zama addinin da zai umarni kuma ya sanya duniya ko mutane a cikin kurkuku, sai yadda ya ga dama su yi tunani, ya ba da umarni, ya ɗora hani, ya ɗaure mutane, ya garkame su, ya hana su tunani, ya hana su freedom. Da kuma dama wannan shine tunanin waɗanda suke kiran kansu humanist. Ai kuna ji humanist yau, masu cewa su addininsu shine ɗan adamtaka kawai, values ɗin da ɗan adam yake girmamawa su ne kawai abin kallo. Ɗan adam tunaninsa, freedom ɗinsa, potentialities ɗinsa shine babban abin da 'yan humanist suka sa a gaba. Duk abin da ɗan adam zai ji daɗinsa to ya yi, abin da ya ɗauka na ra'ayin da ya ga dama a bar shi ya yi. Yana so ya yadda da abu, a bar shi ya yadda. Baya son ya yadda da abu, a bar shi ya ƙi. Yana so ya yi dama, a bar shi ya yi. Yana son ya yi hagu, a bar shi ya yi. Ba za shi ko ina ba, a bar shi ya zauna. Duk abin da ya ga dama. To wannan shine mene? Humanism.
Zaka ji yanzu dama shi ne ƙimmar an kai ilhadi. Mutum ilhadi ya zama ba ruwansa ma da Allah da shari'ar Allah. Suna ɗaukar waɗannan abubuwa, shari'o'i da wahayi, duk suna sa shi a babin mythology. Suna cewa myth ne. Myth shine khurafa, tatsuniya ce, ustura ce. Kawai tatsuniya ce, babu Allah, ba wani zancen annabawa, ba wani mala'iku. Haka kawai wasu ne suke son su ji samu sauƙin shugabancin mutane, suka yi creating waɗannan suka faɗa. To wannan shi ma ra'ayinsa kenan. Almani ne baht, baya kuma ba masu ɓoyewa ba ne, ƙuru-ƙuru suke faɗin ra'ayinsu. Kuma sannan musulunci ya zo ne dama wai dan dama nefa ne? To. Ya ce musulunci ya zo ne da ittijahi da wata mafuskanta ta iqsa'i jami'il khitab ko khutab al-ideolojiyya, wai duk wani ideology wanda ba shi ya zo da shi ba, to ai watsi da shi. Wai haka musulunci ya zo, ya kam'i, ya kabti, kamar da suke amfani da irin waɗannan lafuzza. Kabti shine dama a rufe bakinka, a hana ka magana, ba ka da freedom of speech, ba ka da dama ka zaɓi abin da kake so ka yadda da shi, abin da ba ka so ka yi watsi da shi. Su dama abin da suke so kenan, cewa musulunci abin da ya zo da shi shine ya tsananta wa mutane, ya garkame su a tunani irin nasa kaɗai, banda shi babu wani abu gaskiya. Shi yasa har ya soki hadithin iftiraqi, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce al'umma za ta rarrabu zuwa kashi 73, dukkaninsu sun cancanci wuta sai guda ɗaya. Sai ya ce kaga wannan zaɓar guda ɗayan dama duk dan a danne mutane ne, a cewa duk wanda ba a nan yake ba to kawai halakakke ne. Yace wajibi a bar mutane da yanci, kowa ya zaɓi abin da yake ganin ya kamata ya yadda da shi, ya yadda da shi. An yi wata hira da shi a wata majalla mai suna Nouvel Observateur a February 1986. A ciki yana faɗin abubuwansa da ya yadda da su. Aka fara tambayarsa, bismil Qur'ani naqta'ul ayadi, da sunan Alƙur'ani muna yayyanke hannaye, ma'ana maganar yanke hannun ɓarawo in yayi sata a yanke hannunsa ko? Yace wai muna kama hannayen mutane muna gutsutsirewa da sunan Qur'ani. Wannan ba masu jaridan ne suke tambayarsa. Dama an faɗa ne don a zugo shi ya faɗi abin da zai faɗa akan haka. Wa turjamu nisa'un, kuma ana jefe mata an kama su da zina ko sun zo da ciki wanda ba na aure ba, a jefe su. Yufradul hijab, ana tilasta mata su sa hijabi. Wa tuqamu hurubun muqaddasa, wasu haka suke kiran jihadi, cewa ana yin yaƙi mai tsarki, wai hurubun muqaddasa. Ba sa so su kira shi da sunansa jihadi, sai su ce hurub muqaddasa, yaƙoƙi ne kawai masu tsarki, kamar da ake cewa kitabun muqaddas. Yawwa. To shine Arkoni yake cewa da aka tambaye shi akan wannan me zaka ce, sai ce hadhihi al-af'alu tuqamu bismi al-Qur'an, waɗannan ayyukan ana yin su da sunan Alqur'ani, walakinnaha fil waqi'i khiyanatun lahu, amma an muka kalle su a haƙiƙa cin amanar Qur'ani ne su waɗannan hukunce-hukuncen, cin amanar Alƙur'ani ne.
Wa inna as-sulutat as-siyasiyya, wai political leaders, shugabannin siyasa, tufassiru nass al-Qur'ani bi mafhumiha al-khas, su suke fassara nassin Qur'ani da irin perception ɗinsu da fahimtarsu. Amma nassu nafsuhu fa huwa mughatta, muharraf aw mansi. Yace amma shi nassin ainihinsa a lulluɓe yake kuma an jirkita shi, mana ba tabbas cewa ma haka yake, mansiyun, amma manta da shi. Haka shugabannin siyasa ne kawai suke ɗora wa mutane abin da suke so, su ɗora dokoki, wanda ya saba su kashe shi, su yi abin da suka dama kawai saboda a samu dokar da za a tafi a kanta, shugabanci ya daɗi. Ya ce mathalan, ya ce yanzu misali, fi ta'addudu zaujati, zancen auren mata fiye da ɗaya shine ta'addudu zaujati, polygamy. Ma za ya ƙulul Ƙur'an? Ku saurari irin yadda suke tunani, kuma haka suke so dama a baiwa kowa dama ya fassara Alƙur'ani yadda yake so. Wai mai Ƙur'ani ya faɗa? Wai Ƙur'ani, wai ya ci Ƙur'ani abin da ya faɗa shine yumkinuka an tankiha ithnataini aw thalathan aw arba'an minan nisa'i. Wai kana da dama ka auri biyu, ka auri uku, ka auri huɗu. Yace na'am, lakin ma za ta ƙulu baqiyatul aya? Wai ƙarshen ayar mai ta ce? Ala sharti an ta'dila bainahunna. Sharaɗin shine in za ka yi adalci tsakaninsu. Kuna fahimta? Sai ce huna la ya'ni an yakuna ladayhinna nafsul mata, lakin kadhalika nafsul hanan wal hubb wad dabt, ay bid dabt. Sai ce shi ma a nan ba ana nufin irin abin da ka ji da shi ka ji wa wancan na daɗi shi za ka jiyar wa wannan na daɗi, irin soyayyar da ka yi wa wannan da tausayin da za ka yi wannan duk iri ɗaya za ka yi ba. Ya ce wata ƙulu sura, surar abin da ta faɗa shine idan lam tastati an takuna adilan falaka wahida. Ko ya kawo nassin ayar ma ba zai so ya kawo ba, sai kawo ta duk da ma'ana. Idan lam tastati an takuna adilan, in ba za ka iya zama adali ba, falaka wahidatun faqat, to ka tsaya da mace ɗaya kawai. Sai ce lakin, to ga inda yayi, me zan ce ne, tsiyar tasa. Sai ce lakin min al-mustahili an yakuna al-insanu adilan. It's impossible a ce mutum ya zama adali, ba dama ɗan adam ya iya adalci. Fa'idan, ya ce don haka alƙira'atul muta'anniya lil Qur'an, in aka yi karatu na nutsuwa ga Alƙur'ani, to la yumkinu an tu'addi illa ila man'i ta'addud zawjati. In dai za a karanci Alƙur'ani a nutse, to babu abin da zai kai mu illa mu yadda da cewa Ƙur'ani ya hana a auri mace fiye da ɗaya. Kun gane zancen nasa? Cewa saboda a ɗabi'arsa ɗan adam ba zai taɓa iya zama adali ba. Tunda ko ba zai taɓa zama adali ba, ashe Ƙur'anin yana gaya masa ne kenan haramun ne ka ƙara aure. Haka wai ayat take nufi a fassararsa. Kun gane zancen? Allah ya sauke. Yace nafsu shay yumkin an yuqal bi khususi qadaya ukhra. Haka sauran abubuwan ma suke. Aje a ɗauko komai a zo a ce haka kawai, wai fassarar guda ɗaya ce, in baka yadda ba ka zama kafiri ko an kore ka daga addini. Yace duk wannan danna yanci ne, danna yanci ne. Yace haka Ramadan, azumin watan Ramadan, fi yawmin min al-ayyam da'a ar-ra'is Bourguiba asdiqa'ahu ila tanawul at-ta'ami fi Ramadan.
Wai shugaban ƙasar Tunis Bourguiba ya gayyaci mutane da Ramadan su zo su ci abinci. La'alla da rana yake nufi, tunda ya ce kullun nasi sadamu waqtaha, a lokacin duk mutane hankalinsu ya tashi, suka rasa me za su ce. Lakin qala lahum, sai ya ce da su, shi Bourguiban dama shi ma dan wannan manhajin ne, shugaban Tunis. In ba ku manta ba, mun yi zancensa lokacin da muke magana akan Abdulmajid Sharafi, ko? Yawwa, to yan wannan tafiyar ne dama. Malamai a zamanin da yake shugabanci a Tunis sun yi fatawa akan kafircinsa. To shine wata rana wai gayyaci mutane a zo a ci abinci da rana a watan Ramadan. Shugaban ƙasa fa, ƙasar Tunis. Sai ya ce da su, innan nabiyya nafsahu da'a sahabatahu ila al-akli wash-sharabi fi Ramadan. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadan ma ya kira sahabbansa su zo su ci su sha. Sai ce na'am, hadha al-istithna'u kana waqta harbin. Wai wannan exceptional yanayi ne lokacin da ake cikin yaƙi. In ana cikin yaƙi, tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi lokacin Ramadan, tunda ana cikin yaƙi kuma ga halin tafiya, ba ƙasaru ake ba, in ana ƙasaru dama ba ana aje azumi ba, ya ce a kawo masa ruwa ya sha. To sai kafa hujja da wannan. Bari ku ji inda ya tsiyar shi ma. Ina tausasa lafazin ne na faɗi iya kalmar tsiyar, Allah sauke. Sai ce lakin nahnu, in ji fa shugaban ƙasar, sai ce ai mu ma yanzu a cikin yaƙi muke. Wannan zamanin da muke ciki zamani ne na yaƙi duk takhallufi, muna yaƙar ci baya. Da haka yaƙi muke yi da ci baya. At-takhalluf shine ci baya. Ai ka san su dama ma'anar ci gaba a gunsu shine me? Ci gaban rayuwar duniya, technological advancements da sauran abubuwa, haɓakar tattalin arziki da technology shine ci gaba. To tunda yanzu ƙasashen musulmi suna fama da ci baya, ga talauci, ga matsaloli iri-iri, don haka mu ma a yaƙi muke. Tunda a yaƙi muke, kawai ku zo mu ci abinci da Ramadan, ba zancen azumi. Wai ai Annabi ma haka yayi, ana yaƙi ya ce a kawo masa abinci ya sha. Kun ji irin fasarar tasu? Da haka yanzu yana gidansa fa, yana mulki, ba mai kawo masa hari, ba komai, amma gayyato mutane a zo a ci abinci. Sai ce su ma a cikin yaƙi suke, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma a yaƙi ya ci ya sha da rana, su ma su zo su ci abinci, saboda dama wannan zamanin na yaƙi ne da ci baya. Ban san ci bayan ko ya gutsure masa kunne da makami ko kuma me yi masa, ban sani ba, ko a kashe masa uwa ko uba. Allah kyauta. In fa mutum ya bar addini, komai zai iya faɗa. Kai da kake girmama addini shine yanzu ka yi ta mamaki, ya za a yi musulmi ya faɗi wannan? Ya ce fa kama taraina, kamar da kuke gani, alƙur'anu tatawajjabu i'adatu qira'atihi. Yawwa, shi ƙur'anin nan tilas ne fa mu zo mu sake fassara shi, karatu mu sake masa sabon karatu, ba yadda wasu suka je suka zauna suka ce wai haka ake nufi, kuma iya ma'ana ɗaya ce, in ka saba kuma a ce ma kafiri. Kuna fahimtar zancen su? Sai ce wa tafkiru fihi bi shay'in mukhtalif, mu yi tunani da wani abun sabo kawai daban, yadda rayuwa za ta yi daɗi. To sai ce lakin hunaka ashiya annasu fihi wadih. Wannan mai interview ne a majallar yake ce musu, to amma kuma in ka fassara wannan a nan haka, ai akwai wasu wuraren kuma da nassin a bayyane yake kuru-kuru, ba zai ɗauki wata fassara ba. Sai Arkun ya ce bil aqlil qur'ani, a hankali irin na qur'ani, in ji shi fa haka ya ce, bil aqlil qur'ani ya ƙulu, Yana cewa lizzakar mithlu hadhil unthayaini. Yace fi mithli hadhihi alhalati alhisabiyya, a irin wannan yanayi, la yumkinu fi'lu shay ayyi shay'in illa i'adatu tarhi mas'alati at-tafsir al-qur'ani. Dole ne mu dawo da wannan mas'ala ta cewa a canza yadda ake kallon Qur'ani da fassararsa, dole a canza fassarar Qur'ani. La yumkinuna an nastamirra fi qabuli an la yakuna lil mar'ati qismatun adila. Ba zai yiwu mu ci gaba da zama wai ba za a karɓi cewa tilas mace ta zama tana da rabo daidai wa daida ba. Tilas ne mu canza wannan fassara, mace a bata irin yadda aka bai wa namiji. Wannan ita ce kisma adila, kuma ba za mu ci gaba da zama ba tare da wannan fassarar ba. To kun ga wannan lizzakari mithlu hadhil unthayaini, ai misali ne na ayar da ba ta ɗaukar wata fassara sai guda ɗaya ko? To ita ɗin ma sai ce ba zai yiwu ba, dole ne ai sai an zo an canza Qur'anin, ai ma'ana sai an canza fahimtar Alƙur'anin da fassararsa. Ba zai yiwu a ci gaba da waccan fassara da ta nuna rashin adalci ga mace ba. Fa inda ma yastahilu takayyufin nassi ma al'alami alhali, wai in ya zama cewa nassin ba za a iya sanya shi a contextualizing ɗinsa ya dace da zamanin rayuwa ta yanzu ba, inda ma yakunu alaniyatan munbathiqan an wad'in ijtima'iyyin la yatanasabu fi shay'in ma alimin al-hadir, yanbaghi al-amalu ala taghyirihi. To in dai har ba zai yiwu amma masa fassarar da za ta dace da zamani ba, to a canza shi kawai. Ba fa Ahalari ya ce a canza ba. Kuna ji? Me yake ba zance? Ƙur'ani. A canza ƙur'ani kawai, canza shi ya tafi da wannan zamani. Wani rashin tunani na su waɗannan mutane. In aka bi tsari irin nasu ma, wani zamanin ai zai zo nan gaba da ya fi wannan zamanin ci gaba, ko ba haka ba ne? Yanzu shi a 1986 yake faɗin wannan abu. Da yana wannan zamanin namu na artificial intelligence da makamancin waɗannan abubuwan, zai ce shi ma bai yadda, zai ce wancan abin da suka fassara na baya a canza shi ko ya dawo ya zama daidai da wannan. Haka nan gaba in wani abun ya zo sai a ce a canza wannan, shi ma a koma wani. Shi kenan kun ga musulunci an neme shi an rasa. Wannan kuma dama ita ce buƙatar ƙasashen yamma dangane da musulunci, suka ɗauki waɗannan 'ya'yan na musulmi suka ɗora, suka cusa musu irin wannan tunanin, suka turo su ƙasashen musulmi ko kuma su yi ta rubuce-rubucensu suna fitinar mutane. Yanzu wannan mutumin, yadda a ƙasashen Larabawa aka fitinu da maganganunsa, su Abdulmajid Sharafi, su waye su waye da makamantansu, aka ɗauki maganganu irin waɗannan aka yi ta yaɗa su, aka yi ta ɗora shugabanni akan hakan cewa dole sai an canza abubuwa fa, wannan tafiya ba za ta tafi ba sai an canza ƙur'anin nan, fuqaha'un nan ba su fahimci komai ba. Kuma dama ƙofar farko ta sukan addini shine sukan malaman addini. Yawwa, domin su ne suka karanta, su suka san ma'anar. In ka soke su, mutuncinsu ya zube, to babu wani abu na fassararsu kuma da za ka karɓa. Suka ce ayo, ai mu ma musulmi ne, a ba mu dama mu kalli abu yadda muka fahimta. To tun daga nan kuma abu ya canza. Kai yanzu idan da an bar mutane kowa ya addini yadda shi ya fahimta, yadda ya ga dama, yadda ya zaɓa, ba tare da ɗaure mutane da wannan nassoshin ba, a wannan shekaru 1400 da wani abu ɗin zuwa rabin 500, ai da yanzu me? Da yanzu musuluncin da muke gani ko da muke karantawa a littafai, a ƙur'ani da sauran, da yanzu babu shi. Wani abu ake yi daban, kowanne gari da irin musuluncinsu. Kun yarda da wannan zancen ko ba haka ba? Don haka ya jama'a, in dai mutum musulunci zai yi, wanda baya so sai ya ce shi ba baya son wannan addini, kuma ya canza sunansa, ya ce kuma ba zai canza suna ba, ya ce daga yau kar a sake kiransa musulmi, shi baya son addinin musulunci, yana so ya rayu a wata rayuwar daban, irin yadda aka fara, kamar yadda wani malami ke cewa Ita shi dama irin wannan tunanin, awwaluhu shuzuzun, awsatuhu almanatun, akhiruhu ilhadun. Haka abin yake a jere. Farko mutum ya yi shuzuzi, ya fanɗare daga abin da mutane suka sani. Tsakiya kuma sai ya zo almana, shine secularism, sai ce addinin nan fa ba ko ina zai shiga ba. Ƙarshen lamari kuma shine mai ilhadi, ya ce ba Allah, ba mala'iku, ba komai, kawai da Allah duk tatsuniya kuke ɗora mutane a kai. To shi wannan ya riga ya kai wannan ajin, ya samu promotion daga waɗancan matakan guda biyu. Allah ya tsare. Yayi magana akan hijabi, ya ce ka kullu ma ya mutu ila aljinsi wa ila wad'il mar'ati fil islam, duk abin da ya shafi sexual relation tsakanin namiji da mace, da kuma abin da ya shafi yanayin mace dai, dukkaninsa sai an sake masa kallo. Wai an sanya shi wai fil islam yantami li qanunin arabiyyin sabiqin alal islam. Kawai musulunci ya zo ya dora mu ne akan wata doka ce ta Larabawa kafin zuwan musulunci, a ce sai an rufe kai. Mu ba mu san wannan wani abu ne, kawai ku bar mutane su rayu irin na zamaninsu. Hakan ana cire ɗan kwali yanzu, kowa kuce mace kawai ta cire ɗan kwali. Da irin wannan tunanin fa aka canza ƙasashen Larabawa da kuke gani, ku ga mace Balarabiya amma ga gashi a waje, duk tana karanta labarai. Ta wani wata ran ya ga wata talabijin ta ƙasashen Larabawa, ba sai na faɗi sunan ba, ya ji ana zuba larabci da labarai. Sai ce, dama wannan Turawan sun iya larabci haka? Sai ce, ai ba baturiya ba ce, balarabiya ce. Ce to kuma haka a gashinta a waje. To irinsu ne, an canza musu tunani. Yanzu kana musu zancen musulunci ba sai suka kalle ka ba ƙauye. Kai ba ƙauye ne, baka san me kake yi ba. An yi nisa a wannan lamarin, an yi nisa, an raba mutane da addini, kuma duk da karɓar wannan. Kamar da wata mustashriqa daga cikin mustashriqin, wata mace da take magana akan Adonis. Adonis shi ma wani irin wannan arkon ɗin ne. Ta ce ita da ta karanta rubuce-rubucen Adonis ba ta san shi ba komai ba ne, ba wani ilimi a cikin abin da ya rubuta, amma jaridu da talabijin su suka ɗaga shi. To dama abin da suke yi kenan a duk inda ake so a canza tunanin mutane, sai kaga irin waɗannan mutanen su ne ake hira da su a gidajen rediyo, su ake so mutane na ƙasa-ƙasa su riƙa jin ra'ayoyinsu. Ta zo ana hira da makaɗi da ɗan fim, ko ba haka ba ne, da wani marubuci wanda ba ruwansa da addini, ana labarin abin nan rayuwarsa, ya aka yi ka fara wannan abu ne, ai lokacin da muke kaza aka yi kaza aka yi kaza. Masu ɗan ƙoƙari shi ne sai haɗa wata ran ma da malan addini ana jin su, amma wancan ɗin akwai kuma can a gefe ana sauraron su, sai ka ji yara suna sha'awar rayuwa irin tasa, tunda sun ji a rediyo ma an kamba ma shi, ashe babban mutum ne. Kuma a samu abin nan fikirar nan da aka fito da ita ta Nobel Prize da ake bawa wasu kyauta, a zaɓo kowace ƙasa a samu wani, sai an duba irin yawan rubuce-rubucensa kuma akan me yake yi. Mutumin da yake da wani tasiri wajen social change, zai kawo canji a rayuwar mutane, musamman wanda yake yaƙar addini, to za ga an fi ɗauko shi. Kuna na Najeriya, Wole Soyinka mai ai babban marubuci ne wajen inkarin akwai Allah, bai yadda da akwai Allah ba ma gaba ɗaya, ba ma Kiristanci ba, duka ma addini. Amma a duk Najeriya ba mai hankali sai aka ɗauki sai wannan aka ba wa Nobel Prize. Ina jin bayan sa ba ƙara ba wani ba ko? To kuma ka duba kowanne yanzu da aka je Bangladesh ne ko Pakistan, sai aka ɗauko wata wadda ta ce ita bata yadda da aure ba. Dama sai a je ƙasa a cikin ariyar musulmi sai a ɗauko. Bata yadda da aure ba gaba ɗaya. Saboda ai tallan 'yancin mata, a ce ga wata ita ma ta zama successful, she has been able to Build a life of her own independently, ta yi aiki, ta yi kaza, she has achieved a lot, ta zama minista, ta zama waye, sai a ta tallanta a gun mata. Haka ake ko ba haka ake? The same trend ake bi. Amma ba ka zo ana muku tallan malamin addini ya yi kaza, ya yi kaza, saboda kuma ku yi irin nasa. Ai ba neman irin ku ake ku yawaita ba. Allah ya sauke. Wannan dai muna faɗa ne don wayar da kai, ka wayar da kanka, ka san ina ka dosa. Duk wanda ya raba ka da musulunci, wallahi ba ka da maƙiyi irinsa. Yau ba ka da maƙiyi wanda baya so ka shiga aljanna, so yake ka lalace, ka bi tarbiyyar wasu waɗanda ba su yarda da Allah ba. To kiyaye da waɗannan abubuwa. Shi yasa wannan abin a cikin abin da ya shafi al-ghazwul fikri, shine intellectual warfare. Yawwa, yana daga cikin abin da ya kamata ‘ya'yanmu mu riƙa ba su rigakafi na aƙida mai kyau, kada su bari irin wannan tunanin ya shiga musu, ko a makaranta ko a ina ne. Yawwa, su riƙa ana kuma a riƙa bibiyar mai ake koya musu. Wuri kaza a ce musu a'a a'a, nan ba haka ba ne. Yawwa, a ɗora su akan daidai. In ba haka ba, kana da kanka za ka haifi ɗan da zai zo ya bar addini kana kallonsa. Allah kyauta. Sannan ya ci gaba yake cewa al-islamu sadiqun ala taqalid qadima muta'alliqa bi ususin qabaliyya. Musuluncin nan da kuka gan shi, an gina shi ne akan foundations na kabilancin Larabawa, a kansa suka tafi. Shi ne aka zo ake ta karanto mana ayoyi a ce Allah ne ya ce sai an sa hijabi, sai an yi kaza. Kawai al'adar Larabawa ce. A yanzu haka za ka ji a wasu wurare malami ana ganinsa a cikin malaman addini, amma zai faɗi wannan cewa ai hijabin nan da kuka matsa sai mata sun sa, al'adar Larabawa ce. Sai wani ya ɗauko wannan abin ya fassara da Hausa, sai ce to ai malaman ƙasashen Larabawa ma ga wani ya ce kaza, me ya ku za ku zo ku dame mu sai an sa hijabi? Ka ana ta gaya mata su sa gyale, su yi yawo su fita, ana ganin wuya, ana ganin gashi. Wannan ita ce wayayya, ita ce wadda ta san yau. Amma daga ta sa hijabi sai ka ji ana tsangwamarta ko a makaranta ne. Bal hatta kai a ce a ƙasa irin tamu, makaranta ta gwamnati, dean na faculty ko wani principal ya tsaya a ƙofa, duk yarinyar da ta zo da hijabi ya kore ta a kudancin Najeriya. Amma da yake Allah ya sa wasu daga cikinsu sun fi mu dagewa, sai da suka kai abun kotu suka ci nasara. Inda arewa ne ba abin da za a yi, aka abin zai mutu. Allah ya kyauta. Yace walil asaf fa inna hadha al-amala fi bidayatihi fil islam bi hukm saytarati al-ideolojiyya. Shi wannan yake cewa min ya ce wa min ara'i Arkoun, mai ƙyale wannan gefen. Daga cikin ra'ayoyinsa rafduhu lil Islami nizama hukmi, yayi watsi da cewa musulunci system ne na doka, a matsayin doka law, a sa Islam wai yana da nasa tsarin, ce sam shi bai yarda da haka ba. Kawai addini ne masu shi sun ce an aiko annabi, annabi ya rayu, wasu suna kwaikwayon aikinsa, shikenan wanda ya zaɓa ya kwaikwayo, shikenan wanda bai gaba, amma dai ku ce mana wai shine tsarin rayuwa, ya ce shi bai yarda da haka ba. Ya faɗi wannan a cikin majallatul Huda, namba ta 198. Ya faɗi wannan wai ce li'annahu lam yakun kadhalika, wai musulunci has never been like that yadda mutane suke faɗi, wai a set of laws da za a rayu, tsari ne na dokoki, za a yi kaza, za a bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. Wai ba a yi shi don ya zama haka ba musulunci. Haka ba za ku zo ku ƙaƙaba mana sai an yi shari'a ba. Irinsa dai wannan zancen za ku ji shi ai a wasu wuraren, ko a ƙasar Hausan ma ana rubutawa, ana kyamatar a yi shari'a, a ce tsari ne na irin zamanin ƙarni na bakwai, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin aka kuma yanzu muna cikin Wata rayuwar ba irin wannan ba, da haka ba zai yiwu a ce a haka za a ɗora musulmi ba. Mai sallah, mai kallon gabas ya sallah, zai buɗe baki ya faɗi wannan zancen. Allah ya sauke. Wani Mufrih Alƙausi da ya rubutu a kansa yana cewa Dr. Muhammad Arkon ahadu kibaril almaniyin, ɗaya ne daga cikin, shi Arkon ɗaya ne daga cikin manya-manyan shugabanni a harkar almana, almani ne, adda'ina ila ta'amuli ma al-islam bil maqayis al-gharbiyya, cewa nassoshin Qur'ani da hadisi ɗinnan a ɗora su irin yadda aka ɗora littafan addinin Kirista akan mizanin Western philosophy, to shi ma musulunci a ɗora shi akan wannan ka'idar. In yayi passing a yi amfani da shi, bai passing ba a ajiye shi, a auna shi da irin wannan tsari ɗin. Kuma ya sha faɗa, yake faɗar cewa wai wannan almanhajin salafi ɗin nan da ake kira wani manhajin salafi, a zo a ce ku koma rayuwa irin ta su Abubakar da Umar da su mai, duk manhaj ne usturi, mythology ne, duk tatsuniya ce, tatsuniya ce. La tariha, la tarihi, ba na tarihi ba ne, ma'ana it's not historical, wani abu da bai taɓa faruwa ba a history, kawai tatsuniya ce, haka ake zaton wai abin zai yiwu, ba haka ba ne ko. A cikin wani unwani da ya sanya ma ar-ru'yatul islamiyyatu taqlidiyya yana cewa ilaikum, ku duba ku gani, kaifa yulakhisu al-mufakkiru al-hanbali Ibnu Taymiyyah. Ya hau kan Ibnu Taymiyyah, wannan mufakkir Hanbali ɗin, dan hanbaliya ɗin nan, thinker ɗin hanbaliya, yadda yake summarizing addinin, kai ka ɗauka haka abin yake. Inda yake magana, wata magana ce doguwa ya ɗauko tasa, da yake magana tabakar sahabbai, ya yaba wa sahabbai, ya ce Allah ya hore musu kwanya ta riƙewa maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sun ruwaito, da suka ruwaito abin ya zo ga tabi'ai, tabi'ai ya zo ga waɗanda suke bayan su, atba'u tabi'in, har aka zo aka samu fuqaha suka zauna suka tsara, suka rubuta littafi, a littattafai da fassarori wannan nassoshin, aka yi istinbatin hukunce-hukunce daga cikinsu da sauransu. Yace wannan fahimtar kamar makiyaya ce da kowa zai je a nan zai shawo ya ɗauko addini, har zuwa ƙarshen maganarsa. Na? Eh, Ibn Taymiyyah, shi wancan ɗin ya ɗauko daga maganar Ibn Taymiyyah. To sai Arkon a ƙarshen wannan magana sai yake cewa yattadihu akthar ma yattadihu kaifa yuhdhafu bi tamjidil jil sahabi, waya za a zo ana ta ziga sahabbai, ana ta ɗaukaka lamarin sahabbai, wai su suka halarci wahayi da a idan su aka yi, a shafe tarihin da suka rayu a ciki, a ɗauko mana iya su ɗin. Shi yana faɗar wai shi tun da historian ne, history fa shi ya koya ma kansa, ba specialist ne a history ba, amma yana cewa ya karanta littafan tarihi. Wai so yake ce ai su sahabban da kuke faɗa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi ne a wani context irin na cikin history da suka rayu a ciki, zarafin da suka samu kansu shi ya haifar da irin wannan. Don haka wai ku zo ku ce mana in the 19th century za a yi irin wacce rayuwar ta sahabbai? Ya ce tatsuniya kuke mana. Ce su Ibn Taymiyyah duk su suka gurɓata tunanin mutane cewa wai sai an yi haka sannan a zama musulmi. Haka ya ci gaba da wannan irin soki burutsu da maganganu waɗanda ba su da daɗin ji, ba dan dai magana ce ta faɗakarwa don a guji abun ba, da wani detail ɗin ma bai kamata a gaya ma shi. Ya zo ya soki istilahin ahli sunnati wal jama'a, shine inda nake faɗa ɗazu. Yace ba wani zancen hadithin iftiraq ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa firqatun wahida najiya, wa li annaha hiya allati ittaba'at sunnatahu bi hadafiriha, wai sune waɗanda suka kankame wa sunnarsa suka bi ta sau da kafa, ai kullu ta'alimihi, duk karantarwarsa suka bi. Haka fa yake kiran Muhammadu, baya cewa sallallahu alaihi wasallam, haka kawai zai faɗi Muhammadu tsuransa, ba ruwansa. Ai kullu ta wai sun bi dukkan karantarwarsa, wa kullu mumarasatihi, duka Practices ɗinsa duka suka bi. Wa hadhihi aljama'atu min almu'minin alhaqiqiyyin. Kun ga da izgilanci yake faɗa. Wannan jama'ar, wannan ƙungiyar wanda su ne muminai na haƙiƙa, tusamma, ana kiransu wai Ahlus sunnati wal jama'a. Haka yake faɗi da izgili. Yace wa mithl ma yahduthu fi jami'il harakat al-ideologiyyah al-kubra. Haka nan duka irin wannan manyan ideologies a tarihi haka suke yi, sai su danne sauran su ce su ne shugabanni. Ya zo ya tsakuro wasu maganganu, ya soke sokensa dai, maganganun ba su da daɗin ji, ba su da daɗin ji. Ya yi magana a kan, kun ce lokaci ya yi ko? Saura minti na? Minti 5? To ni kuma ba zan sake wannan darasi akan wannan mutumin ba, ya isa haka. Duk abin da ya kamata mu ji dangane da wannan makarantar, insha Allah an ji shi yadda ya kamata. Yauwa. Da tarifinsu na Ƙur'ani da sunna, su abin da wannan mutumin yake faɗa. Yace shi bai yadda a ce musuluncin nan wani tsari ne, akwai Allah ya aiko mala'ika zuwa ga manzo, manzan ya zo da saƙo zuwa ga mutane suka fahimce shi, aka yi ta riƙewa, wai shi ne wannan, wai dole mu yi aiki da shi. Yace shi bai yadda da wannan zancen. To kaga dai wannan ina za ka sa shi? Duk sauƙinka sai ka ce masa kafiri, ko ba haka ba ne? Duk me ma'anan dama mumini ne? Shine wanda ya yarda da Allah da tsarin Allah, wanda kuma ya ce shi bai yarda da na Allah ba, ba shi da wani suna ban da wancan. Allah kyauta. Ya zo da ya faɗi cewa wannan duka ustura ne, shine ya ce innal muslimina dhallu muta'alliqina bi tasawwurin huwa aqrab ila al-ustura usturiya. Yace musulmi sun daɗe for a long time muta'alliqina bi tasawwur, suna riƙe da wani imagination, wai huwa aqrab ila mythology, ya fi kusa da tatsuniya zamansa da zamansa a ce wata haƙiƙa ce, wani abu ne wai sunansa addini, cewa wajibi. An tambaye shi an ce hal yujadu islamun wahidun sahihun masiru ashabihi aljanna, akwai wani islam guda ɗaya wanda ‘yan mabiyansa za su shiga aljanna, a ce shi kaɗai shine ingantacce? Ajaba sai ya ce hadha tasawwur rasakhahu al-adabiyyatul bid'iyya, wai littafan bid'a na ƙungiyoyin firƙoƙi su suka yi. Shine kawo wancan hadisin ya ruguza shi, ya ce babu wani abu a zo a ce wai yau ga zancen da yake faɗa. Yace wa hadhihi al-adabiyyat wal khuruj min mawqi'iha al-ideology alladhi yakhla'u ala nafsihi ghita'a ash-shar'iyyati. Wasu sun ɗora mutane ideology sa wanda ya wajabta wa kansa cewa shine mai shar'iyya, shi kadai shine yake da dama da iko, duna ayyi haqqin aw burhani, ba tare da wani dalili ba, ba tare da wani dalili ba. Innal qawla anna hunaka haqiqatan islamiyya mithaliya, cewa akwai wani musulunci guda ɗaya wanda shi kaɗai shine gaskiya wa jauhariya, ya ce mustamirratun, wai mustamirratun ala madarit tarihi wa hatta al-yawm. Wannan tunanin ya ce laisa illa wahman usturiyan la alaqata lahu bil haqiqati wal waqi. Ce wannan tatsuniya ce, ba shi da alaka da haƙiƙanin abin da suke aukuwa. Sannan ya ce wa sawfa tanzahu al-gishawatu an uyunin nasi wa tasqutu al-awhamul kubra. Kuma insha Allah wannan wahamin duk sai ya zo ya ruguje, sai an ba wa mutane yanci sun yi watsi da wannan addinin da daddaure mutane da aka yi da sunansa. Ya zo ya soki wahayi, ballantana hadisai dama duk abin da mustashriquna suke faɗi dangane da hadisan annabi duk ya faɗe su. Yace babu wani abu mai suna hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana kallon wahayi da kuma alhaqa'iqil islamiyyatil ghaibiyya da imani da gaibi, da ya ce duk babu wani abu, wasu mala'iku, wasu aljanu, wasu tambayar kabari, su duk wannan babu, duk tatsuniya ce, an daure mutane ne kawai dan a ji daɗin shugabancinsu. Zancen ya ishe ku haka na sani. Ni dama tuntuni ya ishe ni. Allah ya sauke. Yana da awar cewa hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Lam yusbih masdaran thaniyan litashri'i ba'da al-Qur'an illa ba'da wad'i al-Imam Shafi'i usul al-fiqh. Wai wannan zancen da ake cewa wai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sune second source of law, sune hanyar samu addini ta biyu bayan Qur'ani, yace ba a samu wannan zancen ba sai lokacin da Shafi'i ya rubuta littafinsa na usulul fiqh ya faɗi wannan a ciki, shine duk aka zo aka ɗauka. Kuma fa ƙarya yake. Yawwa, Allah ya sauke. Ya faɗi abubuwa da ya soki al-Imam Shafi'i, wai faɗinsa al-Imam Shafi'i da ya takaita cewa alkitab was sunna wal ijma wal qiyas, yace wannan hila ce, yaudara ce Shafi'i yayi wa mutane. Wai ita ce alhilatul kubra allati atahat shuyu'a dhalika alwahm alkabir bi anna shari'a dhatu aslin ilahi. Wannan shine ya jawo ake mutane duk suka ɗauki cewa wannan shari'ar tana da asali daga Allah, wai Allah ne ya ce ayi wannan dokokin, a tafi akan ya ayyuhal ladina amanu karku kaza, ya ayyuhal ladina amanu ku kaza, a ɗauki wannan cewa haka shari'a take. Yace wannan Shafi'in shi ya jawo mutane duk wannan da ya zo ya karanto wannan alquran was sunna wal ijma' wal qiyas, aka zo aka ɗauke su ana ta aiki da su. Yadda wannan da muka daɗe a kansa Taha Jabir Alwani yake faɗi ko cewa ba a yi daidai ba a takaita sources of law zuwa ga iya waɗannan abubuwan guda huɗu, dole a bar abin da wasu daga cikinsu suke faɗi cewa maslaha, duk abin da ya daidai kawai a ɗauka aikata. Ya zo ya soki al'imam Ahmad bin Hanbal, haka yake faɗa, da Ibn Taimiyya, ya ce mutane ne da suka siffantu bitazammuti wasu imalil aqli istimalan usturiyya. Tazammut shine rigidity. A kun san dai rigidity, yawwa, mutum ya zama ya riƙon riƙau, yawwa, ya riƙe abu riƙen ƙanƙam, ya ƙi saki da zafi da tsanani, to shine at-tazammut. Yace da Ahmad bin Hanbal da Ibn Taymiyyah dama haka suke, aikin su kenan, kuma su suka yi amfani da hankali ta hanyar da ba haka ya kamata su yi amfani da shi ba. Kaji mai hankali. Sannan ya soki fuqaha'u da malaman tafsiri, yawwa, ya zazzage su zagi fa, ya zage su zagi sosai, ce malaman fiqhun nan yake cewa ash-shay'u alladhi yanbaghi an yahdha bi ihtimamina huna, abin da ya kamata mu mai da hankali a kansa anan, wa yanbaghi tarkizu alaihi, kuma mu mai da hankali mu kula da shi sosai, huwa dhalika az-za'mu al-mufrit wal ghurur al-mutabajjah alladhi yad'ihi al-fuqaha. Wannan rudanin da rudin kan da jiji da kan da malaman fiqh suke bi annahum qadiruna ala iltimas al-mubashir bi kalamillah, cewa su kadai suka fahimci kalamillah, su kadai za su iya istinbadi su fito da shi. An san shi dama abin da suke so shine me kowa ya ce ni ma mai muslim, kawai duba Qur'ani ya ce yana yanzu da irin ku duba irin fassarar da yayi dazu da muka karanta, cewa Qur'ani shine yake umarnin kar a ƙara aure. Ya fahimci irin wannan fahimta tasa. To yace duk fuqaha'un ne suka daure kan mutane, wai su ne kawai qadiruna alal fahmi al mutabiq li maqasidihi al ulya, su kadai suke gane maganar Allah, suka san manufa da abin nan maqasid shari'a, thumma tawdihuha fil qanun ad-dini, kuma su kadai za su iya fassara shi su sako shi a matsayin dokar addini. Kaga dai a dunkule wani mutumin me yayi? Faqad nasafa al-islama wa shari'atahu nasfan, ya shafe musulunci, ya sheƙe shi kamar a niƙa gari kawai a sheƙe shi a rime shi a rasa. Wannan su ne fa masu wannan tunani na modernism. Duk wanda ya ɗauko wannan tunanin ka ji shi yana tallansa, to daga gun waɗannan yake ɗaukowa fa. To ƙarshen lamarinsu, su da ba sa tsoron kowa, sun samu ma har kariya daga shugabanni, sun samu damar da suke faɗin wannan. Mu a zamanin yanzu tsoro mutum yake faɗi wannan abu. Akwai wasu suna nan a intanet suna jefawa kalma ɗaya nan da can, yawwa, musamman kuma dai irin wannan zamanin namu da mutuncin malamai ya zama da araha. Yawwa, wani yana ganin taɓa malaman ba komai, bai san alaƙarsa da addininsa ba. Allah kyauta. Malamai dai ba ma'asumai ba ne, suna laifi, suna kuskure, suna zunubi ma, duk suna yi. Amma wannan baya nufin kuma shikenan a rusa mutuncinsu ya zama duk abin da za su faɗa Ya zama ba shi da kima, kamar yadda duniyar yanzu ta tashi sai ta yi shi. Kuma abin ya zo mana mu yanzu Najeriya, abin da ake ciki kenan. Gidajen talabijin, a hirace-hiracensu da sauransu, da ballantana social media. Mutum bai san abu ba, bai san me ake ciki ba, kawai ya sa bakinsa ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan. Kuma duka Allah zai tsaye da kowa ya tambaye shi. Duk mutumin da ya faɗi wani abu, sai Allah ya tsaye da shi ya tambaye shi gobe kiyama. In dai mutum ya yarda da Allah kuma ya yarda za a tsaya gaban Allah. Su an riga an karance mu, mu yanzu arewacin Najeriya. An turo mana waɗanda suke aiki a cikinmu don irin waɗannan abubuwa. In hankalinmu bai tsaya kan mu fahimci addinin mu, bi tarbiyyarsa, mu tsaya nan ba, to haƙiƙa za a ɗebe mu zuwa duk inda ba ma tsammani. Wata rana sai a wayi gari gaba ɗaya musuluncin ya zama baƙo. Dama mutane gashin ana ta ambuɗo mana abubuwan sha'awa da biyan buƙatu ta hanyar da shari'a ba ta yarda da ita ba. Kullum abin da ake talla kenan a cikin mutane. Kuma duk ɗan adam ɗin da ya shiga wannan harkar, addini zagonyewa yake a zuciyarsa, ba shi da kima. Duk mutumin da aikinsa zinace zinace, luwaɗi da sace sace da mai, bai san Allah, ba shi da girma a zuciyarsa da zai bar abu saboda shi, to shikenan an rasa ɗan adam. Musulunci ya riga ya tafi. Haka dole ne a dawo kan riko da Ƙur'anin nan, riko da hadisan nan. A kansa ake sako mana duk wata fitina. A kansa ake so a jeho mana da fitintunu da rashin zaman lafiya da yaƙe-yaƙe da sauransu. Kuma in muka ba da ƙofa, to ƙarshen abin kenan, su za su ci nasara. Allah ya tsare mu. Allah kuma ya tabbatar da addini. Har abin da yake faɗi na ƙarshe zan tsaya kansa. Wai ya ce malaman fiƙihu intihaziyun ne. Intihazi, opportunist shine intihazi, mutumin da kawai zai amfani da dama ya samu duniya. Wai haka malaman fiƙihu suke. Wai ba inda zaka gane zaman su opportunist irin wannan. Wai abin da suka kirkiro shi sunansa annasikh wal mansukh. Haka kawai sai su ce wannan ayar ta shafa wannan, wannan ayar ta shafa wannan. Yace duk kawai opportunity ne su shigar da ra'ayoyinsu a cikin. Haka ya zo kan al-Imam Tabari mai tafsiri, ya ce wai in Tabari ya ce ya qulu Allah ta'ala kaza da kaza, sai shi kuma ya kawo tafsirinsa. Yace kamar fa wai wannan mutumin yana so mu ɗauki maganar da ya faɗa ita ce ta Allah, wai shi ya fahimci abin da Allah ke nufi. Haka ya zazzage al-Imam Tabari. To kun ga yanzu a musulunci wa ya bari wannan mutumin? Kwata-kwata ya zagi kowa. To Allah ya sauke, Allah ya shiri masu irin waɗannan ra'ayoyi, mu kuma Allah ya tsare mu, ya tsare 'ya'yanmu daga auka cikin irin wannan. Kuma da wannan insha Allah muka zo ƙarshen tattaunawa akan wannan almadrasa alhadathiyya. In Allah ya kai mu zama na gaba, sai mu fara wani abun daban. Zan gaya mana insha Allah in mun zo kansa rana ya ce, in Allah ya ba mu lafiya da kuma wato rayuwa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa alaikum assalam. To sai mu tattauna ta insha Allah, ko da zaman gaban insha Allah, kafin mu fara next abin da za mu bi idnillah. Ba na so ta zama wata magana mai tsawo, amma na san zance ne da yake buƙatar a mai da hankali a kansa, amma za mu yi maganar a kai insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace.